Alƙawari in ka ɗauka kaya ne, ciko na alƙawari sai an jure. Zafi da rana san kina sa raina ne, kina ajiye a zuciyata kin gane. Tun muna ƴan ƙananu muka so juna, da rabo za mu zauna ni da ke. Kaso a soka shi ne soyayya. Alƙawar na ɗauka ba na ajewa, lallamin ki zan yi babu gazawa. Bala da babiya, bala da babiya. Alƙawari ta ɗauka ta kunce, gan soyayya na ɗau zafi so nake na huce.
Kai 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 kai. Haba babiya. Saboda Allah za ki kumbura min ciki da tusa.
La Bala, abin da za ka gaya min kenan ha.
To kwantar da hankalinki. Dama tsokana ki nake.
Ai wanda ya ji shi ya yi, wanda bai ji kuma ba shi ya yi ba.
A'a to ni ma ban yi ba. Dama ni ma tsokana ce. Au.
Salamu alaikum. Barka dai. Da Allah ɗan yi haƙuri, ina son ɗan yi magana da ita kaɗan da Allah. Bismillah da Allah.
Bala, ina zuwa. Bala, kaga mutumin nan wallahi kamar mahaukaci yake, duba abin da ya kawo mu. Bari na shiga ciki na ɗauko leda na zuba maka naka.
Ba na so.
Bala, ni fa ban da niyyar fa in cuce ka fa, ban da niyyar in yaudare ka. Kai haƙuri mana. Ka fa san mutumin nan fa ba san shi nake ba, kawai haukansa yake yi. Ni fa kai nake so fa.
Shi isa ba na son zamanto cewa irinsa ko in zamo ɗaya daga cikin irinsu. Haba babiya, yaya mutum zai zo dinga kashe mu kuɗi irin wannan ki ce ba zan damu ba? Duk fa irin da ya ci wata ran sai ya ji kunya.
Ni fa ka san ba zan yaudare ka ba, kuma wallahi ban da niyyar in cuce ko in zalunce ka. Kai haƙuri mana dan Allah.
Naji, na san ba za ki yaudare ni ba, amma shan matsi nake tsoro.
Wallahi ba abin da zai faru. Kai haƙuri. Ka ɗan yi dariya mana.
Shikenan na ji.
To dan Allah ɗan ci shingom. Kai haƙuri dan Allah.
Ba na ci.
Kai haƙuri karɓa. To idan ka karɓa ai na san ka wuce.
Shikenan ba ku.
Bala da babiya.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Baba.
Ke ce yau a gidan Lafiya ƙalau.
Wallahi ni ce. Ina yini? An lafiya?
Lafiya ƙalau.
Baba, me yake damun Yaya Bala na ga ya zo na yi tagumi?
Ni ma ban sani ba.
Yaya Bala, ko dai mutuniya ce?
Farida kuɗi nake so.
Kuɗi kuma, me za ka yi da kuɗi?
Farida matsaloli sun nemi su da baibai ni da babiya. So nake in samu in kai kuɗin aure. In bisa ni da ka bayan Allah ya sa na samu aiki sai a yi auren. Na gaji da zama haka, akwai matsala.
Matsala kuma, wace irin matsala?
Wannan matsiyacin mutumin Alhaji Auwalu shi ke kawo min matsala. Na gaya babiya cewa ta fita harkarsa ta daina kula shi ta ƙi ji. Wai ita ba sansa take ba, kawai so yake ta ci kuɗinsa da sauransu da haka.
Yaya Bala, na san cewa duk wanda ya san ka tare da babiya aka san ka. Kaga na san cewa tana son ka, kuma kai ma kana son ta. Ka gani? Ni dai kawai na san cewa kishi ne yake damun ka.
Kishi?
Kishi mana.
Haka da yake gani.
Kai dai kawai dan dai ba za ka faɗa ba ne. Amma dai na san kishi ne yake damun ka. Allah ya zaɓa abin da zai zama alkhairi.
Alƙawari in ka ɗauka kaya ne, ciko na alƙawari sai an jure. Zafi da rana san kina sa raina.
Babiya, ina ka fito haka?
Daga gidan Hajiya Habiba na fito.
Babiya, ban san yaushe ne kike gida ba. Ina so in zo in same ki saboda mu ɗan tattauna wasu maganganu.
Gaskiya ni ba za ka same ni a gida ba.
A'a dai Babiya. Ba dai kya so dai saurayin nan naki dai ya gani tare da ki. To me zai hana ni ba sai in je in same ki gidan yayar taki ba tunda ai.
Ai ni ina da miji.
Babiya? A'a. Ba dai miji ba dai. Kina dai da saurayi dai. Miji ai tukuna ai. Wa ya san me gobe za ta haifa? Ai bai kamata a ce mace kamar ki kina tsayuwa da saurayi guda ɗaya kawai ba ai.
Saboda me?
A'a, ai ba sai na yi bayani ba ai. Irin surar jikinki ya bayyana amsar. Ai ba daidai ba ne a ce wai kin tsaya da saurayi ɗaya kawai. Ya kamata ɗan raba ƙafa ai tunda ba a san ya za ta kasance ba. Ah, Babiya, ɗan yi amfani da wannan ko? Amfani da shi ko?
Na gode. Yaushe za ka zo?
A ba komai. Eh, to yaushe zan same ki?
Umma, kin ga Alhaji Auwalu ya bani. Shi san baya gane bana son shi. Ni wallahi kuɗinsa kawai zan ci.
Ba kya tsoro?
Umma, na sha gaya mai ina da tsayayye, amma ya ƙi ganewa.
Babiya, in baki riƙe maraicinki ba, za ki janyo mana cin mutunci daga dangin mahaifinki.
Umma, zan lallaɓa Alhaji Auwalu ya bani kuɗi. Kin san me zan yi da su? Zan ba wa Bala ya je ya kai kuɗin aure na a gidansu Baffa. Umma, kin ga mun huta da surutu ko?
Amma kin san halin Bala. Da zaran ya sani kika samo kuɗin nan, kin san kuran shi zai masifan ɓaci. Ko kin manta ranar da Alhaji Awolu ya kawo miki wannan kayayyakin da gani da ƙaƙa muka shawo kan shi?
Umma, ai ba zan gaya ma Alhaji Auwalu ne ya bani.
Amma ya san cewa ba inda za ki je ki samu kuɗi kamar wannan. Da dai ma'aikinki na raye ne.
Da babana yana da rai, da zan cewa zai hutar da Bala ya yi masa komai na aure na.
To, akramakallahu, ka ji halin da ake ciki kenan.
To, haka ne. Yanzu abin da ke so da kai, ina so ka je ka samu wani abu da duk ka san tana so, wanda in dai haka bata za ta karɓa. Ka bance na yi. Yawwa, idan ka samu ni kuma na san irin aikin da zan yi a kai wanda in ta karɓa, insha Allah ita da wani yaron har abada.
To, kamar me kenan?
To ai kai san kai kake zaune da ita, ka fi yin sanin irin abin da take so. Ka siyo ko menene, ko abinci, ko abin sha, ko abin shafawa, duk abin da kai ko sutura ce ka kawo.
A to alhamdulillah. To insha Allah gobe ko da turare ne sai in siyo in kawo, ina ga zai yi aiki.
To wanda duk ka san dai tana so, to shi za ka bayar. Idan ka bayar ni zan yi aikin, in kai sai ka zo karɓa, sai ka kai mata. In dai har ta sa ta karɓa, to an gama.
A to alhamdulillah.
Shi da wannan, ita da wannan har abada. Idan kai cewa ha za ta rabu bai ni wa bai ha, to sau da bai ka bi tawo tafiya Annabi Musa kenan da sai na Halilu. Ina mata kafin ci.
Na gane.
To wannan shine abin da ke in Allah ya ka samu wannan albarka.
To shi kenan.
Kar ka damu, yaran wofi ana son ai aure su zuwa sai magana banza suke yi.
Wallahi, wallahi tallahi.
Ai ba zai yi ba. Wannan za mu tsaya mu taimaka daidai gwargwado.
Ina ba.
Ina ba ta kafin ci.
To na gode ƙwarai, na gode ƙwarai, na gode ƙwarai.
A je a kawo. Idan kawo na abin da yi sai ka zo karɓa.
Na gode ƙwarai.
Eh.
Ina shan ka. To dan na ce ka bani kuɗi sai ka tambaye ni me zan yi da su? Kawai ka bar shi ma. Na haƙura. Kawai ka san me, mu haɗu gidan Hajiya Habiba. To na gode.
Ta ce zai bayar?
Umma, ai duk abin da na ce mai zai iya bani, sai ya bani.
Amma Babiya, hanzari ba gudu ba. Me za ki ce da Balan ya ganki da wannan kuɗin?
Umma, zan ce mai na je na sayar da gwal ina ne wanda babana ya siya min tun yana da rai.
Alƙawari in ka ɗauka kaya ne.
Salamu alaikum, wai babu ya ta zo in ji Bala.
Eh?
Wai babu ya ta zo in ji Bala.
To ce da shi ya shigo.
Zafi da rana san kina sa raina ne. Kina ajiye a zuciyata kin gane. Tun muna ƴan ƙananu muka so juna. Da rabo.
Na gajiya.
Lafiya ƙalau Bala.
Ya gida?
Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Ya su Hajiya?
Dama na kira wayar ta ne na ji wayar a kashe. Shi ne sa na ce to bari in zo in ji ko lafiya.
Eh wallahi wayan nata ne ba caji kuma tana can gidan su Habiba.
To,
Sai dai yanzu in ka tafi dan Allah sai ka hankuɗo min ƙiyar ku taho tare.
To shikenan. Sai an jima.
Yau wato a gaida gida. A gaida su Hajiya.
Ah, Babiya, zan so ki sanar da ni duk abin da kike da buƙata.
Dama akwai abin da nake so ka bani.
Menene?
50,000.
A shin Babiya, 50,000 kike magana ko kuma dala 50,000?
Naira 50,000 kawai ne nake so.
Ta naira. Allah sarki Babiya. Ai wannan abu ne mai sauƙi ai.
Alkawar na ɗauka ba na ajewa, lallabin ki zan yi babu gazawa. Bala da Babiya, Bala da Babiya.
Wannan Babiya. Babiya ai rashin fahimta. Amma in ba haka ba. Ai ake ake. Ai girman ki ya wuce nan. Riƙe wannan. Naira 50,000 ce. Riƙe ta. Sannan kuma wannan.
Kitsawa irin abin da bai kamata ba a cikin al'amarin kuna biyu kuna karɓar kuɗin mutane ta ɓoyayyiyar hanya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau na ga ta kaina.
Ni ba na son wani kini bibi. Ai ba girban maganan na yi ba. Yaron da kansa ya zo ya same ni ya min bayani irin zaman son zuciyar da kuke yi.
Yanzu shi Balan ne ya same ka ya gaya maka wannan magana?
Kwarai da gaske, kin ko san ƙarshen shaida kenan.
To amma ai.
Ke Rabi, ba na son wani sabon makirci. Wallahi mun yi nadama da yaya ya auro ki ya sa ki a cikin zuri'anmu.
Umma, duk ni na jawo miki, don Allah Umma ki gafarce ni.
Ba komai Babiya, kuskurenmu ne gaba ɗaya. Amma Bala ya ban mamaki. Ya san dangin babanki kaɗan suke jira, amma ja kai ƙara.
Umma, in dai akan Bala ne aka ci mutuncinki, wallahi insha Allah zan share miki hawayenki.
Babiya ba komai, ta kake da akwai Allah.
Magana ta ƙarshe ke Babiya, ki fito mana da miji. In shi wannan yaron Bala kike so, to shikenan. In kuma Alhaji Awwalin kike so, to lalle ne ki gaya masa ya fito. Don saboda mu ba ƙananan mutane ba ne. Idan kika yadda na dawo gidan nan babu wata magana tsayayya, to za ki san yadda zan yi da ke. In kunne ya ji, jiki ya tsira, kin ga fitata.
Tun da kika kawo kayan nan na gurin Alhaji Auwalu, biki sake waiwayansu ba. Ko ba kya so ne?
Bala ya ban mamaki. Ina mamakin duk magiyar da na yi masa, amma sai da ya je ya kai ƙarana wajen Baffa. Har wajen babarsa na je domin in ba shi haƙuri.
Ya kai ki ƙara ko ya kai mahaifiyarki? Ai ni ban san kin je wurin babar shi ba. Tun farko laifinki ne. Ke kika mai da shi sarki, ya mai da ke baiwa. Ai ga irin ta nan kin ja mahaifiyarki cin mutunci.
Akwai abin da nake dubawa. Bala ya nuna min iyakar so tun ina ƙaramata. Tun ban san me yake yi ba. Ya yi ta haƙuri da halayena na ƙuruciya har na fahimci mahimmancinsa. Shi ya sa na zama tamkar 'yar babarsa. Babu surukuntaka tsakanina da ita domin gabanta na girma.
Haka ne, shi ma ai Alhaji Auwalu yana son ki. Da baya son ki, da ba zai riƙa miki naci ba. Alhalin ga mata nan birjik suna ta neman mazajen aure babu. Ki duba bawan Allah nan ya ƙi yin aure tun bayan mutuwar matan shi. Kwata-kwata ya ƙi kowace ƴa mace da aka yi mishi tallarta. Ke ko yana ganin ki ya ara ya yafa.
Duka anguwan nan ba wanda bai sani da Bala ba. Idan na guje shi sai a zage mu.
Duk da haka, Bala fa ya bani tsoro. Saboda ko kin aure shi zai iya kasancewa mara haƙuri a gare ki. Kuma kin san cewa aure sai da haƙuri. Ko dan ƙaran da ya kai na mahaifiyarki me zaki da shi? Kawai ki ɗauki kayan da Alhaji Auwalu ya kawo miki amfani da shi ki saki ranki.
Bala da Babiya. Alkawari.
Ta ɗauka ta kwance. Gan soyayya na ɗau zafi so nake na huce.
Yaya Bala, dama kai nake nema.
To me ya faru?
Wai da gaske ne Alhaji Awwal ya kai kuɗi gidan su Babiya?
Waye faɗa miki?
Wallahi ƙawata ce take faɗa mini. Tun yau ta fara faɗa ban ga alamar kwankwanto a maganar nan tata ba.
Wai Jummai?
Jummai mana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yaya Bala, ina so ka tuna irin daɗewar da kuka tare da Babiya. Ina so ka je ka same ta ku daidaita kanku.
Wai an ce ba ta nan.
Baka gaya mata Bala ba ne?
Na faɗa.
Ba su faɗa ma ga inda ta tafi ba?
Wallahi ba su gaya min ba.
Shikenan, na gode kaji.
Alƙawari in ka ɗauka kaya ne, ciko na alƙawari sai an jure. Zafi da rana san kina sa raina ne, kina ajiye a zuciyata kin gane. Tun muna ƴan ƙananu muka so juna, da rabo za mu zauna ni da ke. Kaso a soka shi ne soyayya.
Nani,
Lafiya ƙalau. Ya Alhamdulillah.
ya aiki?
Ya mutanen gida?
Lafiya lau suke.
Baba, yanzu ya za a yi kenan? Wallahi Allah ina son Babiya.
To ya za a yi? Sun riga sun ce sun ba da auren 'yarsu ga wani. Me kake so a yi ne?
To ai baba, ni ina ganin dan Allah dan annaba aika musu.
Wai da kake cewa a aika musu, kana da kuɗin da za ka aika musu ne? Da shekarunka da shekaruna za mu haɗa mu aika musu? Kar ka manta fa kai maraya ne. Idan ka sa damuwa a zuciyarka, za ka je ka shiga wani hali. Idan babiya matarka ce, za ka aure ta, idan ba matarka ba, ba yanda za a yi ka yi haƙuri ka riƙe maraicinka don Allah.
Baba, in dai za su yarda su ba da auren Babiya, ni na mai alƙawarin zan je na samo kuɗi. Na kawo miki a je a aika gidansu.
To yanzu ke ina za ki samu kuɗi?
Babiya, don Allah ki yi haƙuri. Ba ki ga damuwar da Yaya Bala ya shiga ba.
Farida kenan, duk da cewa Bala ɗan uwanki ne, da kin san abin da Bala ya min, ko da ke ce, da kin bar shi kenan.
Babiya, ki tuna baya fa, ki duba da irin ƙarfin dangantakar ku da ke da Yaya Bala.
Ba abin da bai sani a wajen dangin mahaifina yadda suke tsangwaman ummata. Amma haka ya je ya kai ƙara wajen dangin mahaifina, aka zo aka yi ta ci ma ummata mutunci. Babu irin haƙurin da ban bashi ba, ya ƙi. To yanzu ni me zan mai?
Idan ba a yi afuwa da juna ba, ai a zaman aure ma ai ba zai yiwu ba. Don Allah kar ki zamto mai juya baya akan abin da bai kai ya kawo ba. Babiya, Bala ya kuskure, amma duk wannan abu bai isa ya raba soyayya ta gaskiya ba. Abin yi shi ne ku zamto masu afuwa da juna. Ya share miki hawaye, ke ma ki share masa.
Su Baffa sun riga sun karɓi kuɗin wani. Ai ke ɗan uwanki ne. Ina tunanin babanki da baban shi, ai ɗan uwa ne. Za ki iya share mai hawaye. Ai akwai aure tsakaninku da shi.
Ba komai, ai Allah shi yake share wa bawansa hawaye.
Da kin san da Allah kika zo wajena?
Babiya, ba wai na zo gurin ki don cin zarafi da wulaƙanci ba ne. Na zo ne don kawai kina da kima da mutunci a idonmu. Sabida kasancewa jininmu yana ƙaunarki ba wai don wani abu ba. Amma idan kin ga haka laifi ne, ki yi haƙuri don Allah.
Bala da babiya.
Yanzu shikenan Farida, na raba da Babiya kenan. Duk tsawon shekarun da muke tare da ita, yanzu shekarun sun tashi a banza kenan.
Haka Allah ya so, sai kai addu'a Allah ya zaɓa maka mafi alkhairi.
Farida, Babiya alkhairi ce.
Ni wallahi ganin ma abin nake kamar a mafarki.
Ba ita ce alkhairin ba. Tunda ka ga haka ya faru, to ba mamaki alkhairin ka yana nan zuwa.
Ke, zuna. Daga ina kika shigo mana wani sukuku sukuku da ke kamar wadda aka gaya wa mutuwa? A'a. Me duk jikin ke sanyi?
Magana ake miki, ba gidan ta ba kika ce min zaki ba, ko wani abu ya faru a gidan ne?
Eh, Umma, daga can nake. Umma, wallahi yaya Bala aka yi wulaƙanci. An hana shi auren Babiya, an ba da ita ga wani. Biki ga irin wulaƙancin da suka yi masa ba.
Yanzu balan aka yi haka aka hana shi babiya? Cap, lalle mutane ba su da alƙawari.
A'a. To meye dalilin da ija aka yi masa haka? Ai ruwa baya tsami banza.
Umma, wai dan an ce ya fito, dan bai fito da wuri ba, shine suka ba wani auren Babiya.
Sun san da haka amma kuma suka bari ya daɗe yana neman ta. Kawai da sun ga wani mai maiƙon ne.
Baba, dan Allah idan kana da hali, ka taimaka masa abin da zai yi ko da a ce ƙanƙani ne.
Ke ma dai kin riga kin sani cewa ni ba wani abu ne ni ma a hannuna ba. Kuma kin san yaran nan na yanzu, su fa ba tunaninsu su yi ƴar ƙaramar sana'a ba. Sun fi so kawai sana'ar da za a faɗa babba ce. Zai iya yin ƴar ƙaramar sana'a shikenan.
Baba, Bala ba shi da girman kai, zai iya yin duk abin da ya samu.
In ya zama haka yake ne halinsa, to ki turo min shi, ni kuma na yi ƙoƙari, giratuti na da zai fito a cikin satin nan, sai na yi ƙoƙari sai in ara masa wani abu, ya je ya fara yin sana'a mu gani. Amma fa ki sani, kafin ki turo min shi, lallai lallai ya yi tunanin sana'ar da zai zo min da ita cewa wadda na san cewa in Allah yadda za a iya yin ta a samu wani abu.
To shi kenan baba, na gode. Insha Allah zan faɗa masa.
To madalla, to madalla.
Tun muna ƴan ƙananu muka so juna, da rabo za mu zauna ni da ke. Kaso a soka shi ne soyayya. Alƙawar na ɗauka ba na ajewa, lallabin ki zan yi babu gazawa. Bala da babiya, bala da babiya. Alkawari ta ɗauka ta kwance.
Lallai ya kamata in har da gaske kake yi, kana son Babiya, to ya zama dole ka kishinta. Ya zama dole yanzu ka tashi ka je ka samu Baffa ɗan iya da wannan magana.
Ai, dama ba wai na zo nan ne ko don magana ta yi nisa ba ne. Na ga cewar kuna da kyakkyawar alaƙa da ita kuma kun shaƙu da ita sosai. Shi yasa dama na ce ko za ki mata magana ki fahimtar da ita illar abin da take yi ko za ta daina.
Wa, Babiya ne za ta saurari wani abu daga wurina? Kar ka manta abin nan da ta sha yi. Kana nufin bana nuna mata ta daina? Ai tunda abin nata ya kai haka, to ka je kawai ka faɗa ma kawu babba, tunda ya san da magana. Idan kuma ka ƙi, to ka nuna mana cewa baka damu da rayuwar Babiya ba kenan. Domin haka zai kai ta daga lalacewa. Ka san manyan gwagware irin su Alhaji Auwalu za su iya lalata mata masu karɓan abin hannunsu.
To shi kenan. Zan je in samu kawo bakon in sanar da shi in har hakan babu illa.
Babu illa.
Bala da babiya, bala da babiya, bala da babiya, bala da babiya, bala da babiya.
Babiya, ki taso mu tafi gidan ƙunshi, ke nake jira.
Ba za ni ba.
Babiya, me aka miki haka?
Habibu, wannan rana ita ce mafi muni a tattare da rayuwata, wanda zan rabu da farin cikina in koma wajen baƙin ciki. Ina ma a ɗau raina, na huta da wannan baƙin cikin da yake damuna. Hakika wannan duniyan tana tare da maƙiya soyayya na gaskiya.
Babiya, me aka miki haka?
Kalla.
Ki yi haƙuri saboda na ɓoye miki wannan magana. Ki sani cewa babu abin da zan yi in cutar da ke, ke ‘yar uwata ce. Ni kaina ban san lokacin da na makance ba.
A lokacin da Alhaji Auwalu ya zo gurin mai gidana yake ta mishi magiya, sai na gani kamar cewa Bala ba zai iya auren ki ba.
Hajiya Habiba, kin cuce ni, ni da Bala. Kin samu a cikin mummunan.
Babiya, ki yi haƙuri ki daure ki ɗauki wannan abu kamar ƙaddara. Wani lokacin abin da kake ƙi yana zama mafi alkhairi a lokacin da baka sani ba.
Hajiya Habiba, kin cuce ni, ni da Bala. Kin jefa mu cikin mummunan sarƙaƙiya.
Tun muna ‘yan ƙananu muka so juna, da rabo za mu zauna ni da ke. Kaso a soka shi ne soyayya. Alƙawar na ɗauka ba na ajewa, lallamin ki zan yi babu gazawa.
Farida, ke ce?
Wallahi ni ce.
Bala da babiya.
Yayana, wai har yanzu baka daina da tunanin Babiya ba ne?
Wai Farida, da gaske ne Babiya ba ta so na?
Wallahi Babiya ba ta son ka. Inda tana son ka, ba ta fita barka ba. Yanzu gashi nan ta barka a cikin damuwa da tunani. Gaskiya ba ta son ka. Inda tana son ka, ba za ta yi aure ta zauna a gidan mijinta ba. To wallahi na san ba ta son ka.
Kuma gaskiya fa haka ne.
Wai ni ya magana shagon ne, baka je ba ne yau?
Eh, inda da suka ce za su bani to sun riga sun bayar. To amma an samu wani Allah da an jima da yamma zan je in gani.
An jima da yamma? To shi kenan ba matsala, bari na je na ɗebo maka ruwa.
A'a, Farida, da Allah bari kake je ki ɓata jikinki.
A'a wallahi ka bar shi kawai in je na ɗebo. A'a.
Za ki ɓata jikinki.
Ni dai kawai ka bar na je na ɗebo.
Bala da babiya. Bala da babiya. Bala da babiya.
Hajiya, ina so ki saurare ni da kyau ki nutsu, ki saurari abubuwan da zan faɗa miki. Wataƙila a cikin maganata akwai wanda zai iya miki amfani nan gaba ko kuma a yanzu. Ina so ki sani cewa ni mijinki ne wanda nauyinki ya rataya a kaina, hakkinki ne ya rataya a kaina, kamar yadda ni ma hakkina ya rataya a wuyanki. To ina so ki sani, na san wannan kukan da kike yi, kina kukan ne domin kin rasa wani wanda kike tunanin masoyi ne a gare ki, wanda kike tunanin kina son shi yana son ki. To haka zalika kamar yadda kike tunanin yana son ki, to haka ni ma fa masoyinki ne na gaske. Wanda ina tunanin ma son da nake miki, wallahi shi baya miki. Domin na tabbata idan da ya san cewa yana son ki amma ba shi kike so ba wani kike so na daban, to da tuntuni ya daɗe da rabuwa da ke. To amma ni na sani cewa wani kike so, ni kuma na dage har sai da na ga na aure ki. Kin zamto mata a gare ni. To ki sani idan kin kyautata zamantakewar aurena da ke, kika sauke nauyin da yake kanki, to ba ni kika kyautatawa ba. Kin kyautata aljannarki ce, kin sauke nauyin da yake kanki. Maganata ta ƙarshe a gare ki ita ce, idan ba ki bi wannan auren a hankali ba, kin sauke nauyin da yake kanki, to ina mai tabbatar miki za ki kai kanki wuta da ke da kanki.
Tun muna ‘yan ƙananu muka so juna, da rabo za mu zauna ni da ke. Kaso a soka shi ne soyayya. Alƙawar na ɗauka ba na ajewa, lallamin ki zan yi babu gazawa. Bala da babiya. Bala da babiya.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Bala? Lafiya lau, yanzu kake tafe?
Kai sannu da zuwa.
Ya gida, ya al'amura.
Sannu da zuwa, lafiya lau. Lafiya ƙalau, mun gode Allah.
Wallahi baba.
Kai sannu da zuwa.
Na ce baba dama kuɗin da aka ara min ne Allah ya hore mu shi ne ce to bari in kawo su.
A'a, masha Allah.
Sannan kuma nan atamfa ce ta Baba Hauwa sai kuma shadda ta sai a ɗinka insha Allah.
A'a. Masha Allah, masha Allah. Kuɗin har sun samu haka?
Wallahi Allah ya hore su.
Da sauri har an jujjuya sun yi haka?
Wallahi Allah ya musu albarka.
An jujjuya har da riba?
Wallahi Allah ya musu albarka.
Kai, Allah ya yi albarka.
Amin da Rasulullahi. Nan atamfa ce ta Baba Hauwa, shadda kuma sai ka ɗinka daidai.
To, a'a, kai, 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 masha Allah, masha Allah.
Ban ji motsin Baba Hauwan ba ma ko ta fita ne?
Ai, ta tafi unguwa. Saboda haka, in ta dawo zan isar mata da saƙon da ka bayar a bata.
To na gode.
To, eh, to madalla.
Na gode. To masha Allah.
Ina da shawara gare ka.
To.
Shawara ta gare ka ita ce, ai ƙoƙari ai aure a sami iyali. Kaga mahaifiyarka kullum daɗa tsufa take.
Gaskiya ne.
A yi iyali a samu yaran da ko taimaka mata da kuɗin baki ɗaya za ta rinƙa yi. Shi ne alherin rayuwa. A yi aure a haifafa. Haka umarni yake. Kuma kar ka damu da cewa sai ka samu waɗansu kuɗi masu yawa. Ka zama wani gawurtacce sannan za ka yi aure. Kowa da arzikin da Allah ya ba shi.
Gaskiya ne.
Kowa da hanyar arzikinsa.
Na gode.
Allah ya yi albarka.
Amin.
Wannan shi ne shawarar da zan baka.
Insha Allah.
Allah sa wa sana'a albarka.
Amin amin.
Sa wa sana'a albarka.
Amin amin.
A'a. Kai.
Na gode. Na gode Allah saka da Na gode.
To masha Allah. Madalla. Allah ya ba albarka.
Na gaida Baba Hauwan tamu.
Ba albarka to madalla.
Na gode.
Sauka lafiya.
Na gode.
Allah ya ba albarka. Kaga yaro kamar da wasa yaran nan na zamani. Kaga gashi yayi abin kirki.
Farida yau ke ce a gidan nan?
Wallahi.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam. Ah, yaya Bala.
Farida, ashe kuna nan baba, sannun ku.
Yaya Bala sannu da zuwa. Yaya Bala. Na kana ta fara'a ko dai kai sabon kamu ne.
Baba, wai dan Allah mai isa yanzu ake yawan yi min zancen aure. Kin ga yanzu aka bar ka gidan Baffa Sale nake, na kai masa cikon kuɗin da ya ranta mu. Shi ma magana auren yamu. Sannan kuma kin ga yarinya ne ita ma tana tsokana ta.
Ah, har yanzu lokacinka ne.
To ai ni baba tun da babu ya ta aure, ba ni da wata basira ta zance da 'yan mata.
Kaga, ka je ka nemo, ni zan maka zancen.
Au haka kika ce?
Yi mana, tunda kai ka ce basira ka ta toshe, ni tawa a buɗe take. Kaga sai mu dinga zuwa ina maka zancen.
To shikenan, ki ce in gaggauta nemo budurwa tun daga ni ga tsari masta a hannu. Baba, na ce wacce kike ganin ya kamata in nemo?
Ah, ka je ka nemo kyakkyawa mai son ka, mai kyawun hali irin ƙanwarka Farida.
Wai ana sallama da Fadila.
Ka je ka ce ba ta nan.
Kai, dakata je ka ce tana zuwa. Wai ke me yake damun gidan Allah? Haka zaki zo na cikin gidan nan ki gandame mana kullum aka zo sallama da ke zaki ki fita? To yanzu ki tashi ki je ki gani wa yake kiran ki kuma ki tsaya ki saurare shi. Ko baki ji ba? Tashi ki je ina miki magana. Baki ji ba? Ka ji sha sha sha. Haka za ki zo muna gida ba za ki aure ba? Ni da ke ne a gidan nan.
Na san za ki yi mamakin na zo ban shigo ciki ba ko? To wannan zuwan zuwa ne mai mahimmanci kuma zuwa ne domin ke. Farida, ina fatan wannan zuwan da na yi ya kasance zuwa ne na tarihi tsakanin ni da ke. Zuciyata ta yi kwaɗayin ɗabi'unki. Farida, kin amince na zama abokin rayuwarki?
Au, sake rufewa kika yi? Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mahaliccin sama da ƙasai, wanda ya halicce ni ya kuma halicce ki, ya ba mu ikon raya wannan dare na sallah. Yanzu je in yi alwala, in dawo ke masu ki zaki ko?
Farida. Menene?
Ba komai.
Ya za ki ce babu komai? To tagumin na menene?
Ko ma na faɗa maka haka za ka ce min ba komai.
Ya babu komai ɗin kawai. To faɗa min dai in ji.
Mijina, wani rashin haihuwar nan baya damun ka? Ni gaskiya yana damuna. Yanzu shekarar mu nawa da yin aure, gashi har yanzu ko ɗa ba mu samu ba. Ni gaskiya abin nan damuna yake yi sosai wallahi.
Ni wallahi na zaci ma wani abu ne. Ni damuwar nan take ma ta fi sani damuwa akan rashin haihuwar nan. Haba Farida, kada fa ki manta haihuwa ta Allah ce. Muna fa da sauran numfashi, duka duka yaushe muka shigo rayuwar. Ba na so na sake ganin ki a cikin irin wannan damuwar. Kin ji ko?
Mu je ko? Me yake damunki?
Ba na jin daɗin jikina.
Shi ne baki faɗa min ba, ai da mu ba asibiti kafin mu zo nan ko? A shikenan, zauna, bari in shiga fito ko?
Lafiya nawa ka tsaya, ka zo mu tafi mana.
Na? Ok, to mu je.
Bala da babiya, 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 Bala da babiya.
Babiya. Babiya.
Na'am.
Ni zan wuce. Ba da wata matsala ko? Alhamdulillah.
Ah, Bala, dama ina so.
Ki? Kamar Bala na jikin ce ko? Ke? Wai wani irin tsiya Bala ya miki ne da har kika riƙe sunan kika kasa sakewa? Har za ki ƙoƙarin kiran sunan mijin ki kira wani katon banza katon wofi?
Don Allah ka yi haƙuri.
Get out. To bari ki ji. Idan na sake jin sunan Bala a bakin ki, sai na daddauje wannan bakin naki. Wannan ai rashin mutunci ne ai da rashin ɗiban albarka ai.
Ka yi haƙuri.
Dan
To kaga a lissafin mu da kai, kaga ka karɓi kwai kiris 120 kenan ko? Kuma yanzu kana buƙatar 100. Ƙwarai da gaske haka. To gaskiya sai dai ka samu kamar 150.
Garin ya, me yasa haka?
Ai ka san mutane ne wallahi suna buƙatar ƙwan da yawa. Kuma wannan friends ɗin nan nawa Ali Dawayya. To shine za su yi biki sai ya karɓi kiris 250, ina jin irin fatin nan za su yi.
Amma dai ka san duk cikin kwastoman ka babu kamar ni gaskiya.
Kwantar da hankalinka Musa, na sani.
150 da kake ban yana mun kaɗan. Balantana 200 nan yanzu ina kaiwa zuwa jibi zai ƙare.
Shikenan, ka kwantar da hankalinka tunda in Allah ya so ya da zuwa goma sai ka jin sun sake yin ƙwai.
A'a, duba, me yasa ba za ka bi ko saboda ban cika ma sauran kuɗin nan ba ne?
Ba damuwa, zuwa can an jima ko washe gari da safe ka yi min waya, gobe da safe ka yi min waya sai in fara kwashe maka kafin in ba kowa.
To, ba matsala. Allah ya kai mu zuwa anjima. Zan dawo. Gaskiya rayuwar nan yana ban mamaki.
Me kuma ya faru Musa?
Mutanen ka ba ne. Ranar nan na ji labarin mutanen ka babu jituwa kwata-kwata a tsakaninsu.
Wa kenan?
Babiya mana da Alhaji Auwalu. Ai bari in gaya maka gaskiya tana fuskantar irin wulaƙanci kala-kala. Kai, hasali ma kusan kwana take tana kuka. Ya wulaƙanta ta ba irin wulaƙancin da baya nuna mata. Ya mai da ita ma kai hasali ko kare ya fita a wajen shi. Gaskiya halin rayuwarsu nan yana bani takaici, yana ban mamaki. Mutane ba sa jin tsoron Allah.
Haba dan Allah. Wannan ai bai kamata ba wallahi. Irin wannan abun bai dace ba. Saboda Allah ku zo ku raba mutane da masoyansu kuma ku ba ku iya riƙe su amana ba. Saboda Allah.
Lafiya kai da wa kuma?
Haba, ya san cewa ba zai iya riƙe ta amana ba saboda Allah ya aure ta yake cin mutuncinta akan abu kankani ba zai iya mata uzuri ba.
Waye kuma?
Wannan wawan mutum na Alhaji Awalu ya san cewa ba zai iya riƙe Babiya da amana ba, ya aure ta ya mata wulakanci.
Kai, Allah na gode maka.
Shikenan tun da kin ki zama a gidan. Kin fi so ki zo ki zauna a nan. Ga ki ga gidan sai in ga uwar da za ki zo ki zauna ki ci a gidan.
Alƙawari in ka ɗauka kaya ne, ciko na alƙawari sai an jure. Zafi da rana san kina sa raina ne, kina ajiye a zuciya ta kin gane. Tun muna ƴan ƙananu muka so juna, da rabo za mu zauna ni da ke. Kaso a soka shi ne soyayya. Alƙawar na ɗauka ba na ajewa, lallamin ki zan Babu gazawa, Bala da Babiya, Bala da Babiya.
Mijina,
Na?
ka san me ya faru? Ka san dai jiya na je wurin suna ko? Wasu mata suka zo suke faɗa min cewa wai an ganka a gurin Rabiya, wai ka je zance. Ni dai kawai dai na san munafurci ne.
Wallahi dai mutane ba su da dama. Shi za ki ga wasu mazan ma ba sa.
Dai ka je zance gurinta, ban sani ba shi.
Gaskiya maza kuna bin mamaki. Dubi yadda Farida ta yi maka, amma kana son kai mata kishiya.
To yanzu yi wa Farida kishiya yana nufin me kenan?
Bala kenan. Ka dubi yadda Farida ta share maka hawaye a lokacin da kake kuka. Ta kusance ka a lokacin da kowa yana gudunka. Sannan ka ce za ka haɗa ni da ita? Gaskiya ni ba zan iya ba.
Ba zan iya zama butul ba. Na gode wa Farida bisa karamci da kuma karramawa da taimu. Wallahi, wallahi ba zan daina gode wa Farida ba har sai ran da na yi numfashi na ƙarshe Allah ya ɗauki rayuwata. Amma babu ya ki tuna shekaru ne ina huce numfashin soyayyarki. Ba zan haramta wa kaina abin da Allah ya halasta min ba. Babiya, dan Allah dan Annabi, ina son ki ban dama ta ƙarshe da zan cika buri na, mafarki na ya tabbata. Hawa Babiya.
Bala, kakka ta koma gidansa. Ka addabi rayuwata, ni na tafi, sai an jima. Ka dawo mu ƙara ci gaba.
Me kake zuwa yi gurin Babiya? Saboda bakin da ya faɗa min ba zai mana ƙarya ba.
Santa nake.
Santa kake? Yanzu haka dube ni ka faɗa min santa kake?
Farida, idan har na ci gaba da ɓoye miki, na zalunce ki kuma na zalunci kaina. Amma tabbas ina son Babiya. Da na san Babiya ba ta sona, ba zan sake sauran ta in ce zan yi magana da ita ba.
Kaga, ni fa ban hana ka ka ƙara aure ba. Abin da nake gaya maka, kada ka kuskura ka auri Babiya ba tare da Farida ta yadda ba.
Baba ai.
Dakata. Abun ba na faɗa ba ne. Ni abin da nake duba maka fa amfanin kanka ne. Ka gane ko ban isa da kai ba ne akan kanka? Idan ban isa da kai ba shikenan, duniya ce, makaranta ce, ka je.
Wallahi ba haka ba ne baba, ki yi haƙuri dan Allah, ki yi haƙuri. Ba haka nake nufi ba. Kuma na yi miki alƙawarin insha Allah ba zan auri Babiya ba har sai Farida ta yadda.
Shikenan, Allah ya sa mu dace.
Amin.
Alƙawari in ka ɗauka kaya ne, ciko na alƙawari sai an jure. Zafi da rana san kina sa raina ne, kina ajiye a zuciyata kin gane. Tun muna ƴan ƙananu muka so juna, da rabo za mu zauna ni da ke. Kaso a soka shi ne soyayya. Alƙawar na ɗauka ba na ajewa, lallamin ki zan yi babu gazawa. Bala da Babiya, Bala da Babiya.
Lafiya na ka dawo daga fitarka yanzu yanzu?
Alƙawari ta ɗauka ta kwance, dan soyayya na ɗau zafi so nake na wuce.
Farida, ashe magana da ke faɗa min gaskiya ne. Babiya sihiri ta mai shi sa nake ta bibiyar ta.
Allah na gode maka da Allah ya nuna mijina gaskiya.
Yanzu nan fa daga gurin baba nake, Ta yi min kashedin cewa kada in sake auro Babiya in kawo ta cikin gidan sai dai ita. Amma kin san me ke faruwa? Zuciyata ce take gaya min cewa zan iya bijirar maganar baba ko da za ta tsine mu.
Baba?
Ƙwarai kuwa.
Har gidan zan saba miki, kin san kuma halina ko?
Kawu Allah ka kirawo shi a waya ka tambaye shi, shi da kanshi ya aiko ni.
To shi kenan. Hello? Haka ne? Wai shin da gaske ne kai ne ka turo Farida neman taimako a wurina? To shi kenan, daman so nake in tabbatar da maganar. Tunda haka ne ko shi kenan. Shi kenan sai an jima. Na gode. Wallahi, inda ƙarya kike mu, da ranki sai ya ɓaci. In na ringa dukanki a gidan nan ba wanda ya isa ya zo cece a hannuna. Shi kenan, bari in haɗa kayan abin da zan baki sai ki tafi.
Assalamu alaikum. Mijina. Kana kwance?
Ina huta.
Ga rubutun da na je gurin kawuna na je na anso maka.
Gaskiya na ƙoƙari baya gajiya. Yanzu shi an jima sai kuma sha.
Ya jikin naka kake ji yanzu?
To da sauƙi amma fa Farida.
Auren. Amma fa ki sani da aure ko babu za a haihu. Domin akwai rabon haihuwa tsakanin Bala da Babiya. Ma'ana ko da ta hanyar faɗawa hallaka ne da kuma kaucewa hanya suna da kuma rabon jini a tsakaninsu. Don haka ya rage na yaki ko dai ki amince masa kamar yadda mahaifiyarsa ta ce sai dai da yadda ki. In ya so a sami zuri'a mai tsarki ko ki ƙi amincewa a sami akasin haka. Wato zuri'a haramtacciya mara tsarki.
Babiya.
Farida, da gaske kike?
Na amince ka je ka aure ta, domin na ga cewa ita kaɗai ce hanya fita wadda za ta tsirar da kai daga cikin damuwar da kake ciki.
Kai dai ba jahili ba ne, ba kuma saɓoliyo ba. Na rasa gane kanka. Ta yaya zai zamanto cewar matarka ta tafi neman maganin da za ta hana ka yin aure? Wai idan addabaka take yi a kan za ta hana ka aure, me zai hana ka gaya mana? Ko mu isa da ita ba ne?
Na san kun isa da ita kawu. To amma abin da yake faruwa shine ba na so in biyo hanya mai zafi a kanta. Sai mahaifiyata ta ɗaga min nono a kanta saboda ƙaunar da take mata. Kuma wallahi kawu, da na san yadda zan yi in cire san Babiya daga cikin zuciyata, da tuni na cire don in faranta wa Farida rai.
Wallahi kawu. To saboda dai babu yadda zan yi ɗin ne shi yasa.
Shin ka gamsu da cewar Farida tana son ka?
Eh, tabbas kawu na sani. Wannan ne ma yasa nake alfahari da ita Farida. Kuma hakan ne yasa mahaifiyata take ƙauna tafiye da yadda ake tunani.
Bala, insha Allahu Rabbi zan maka maganin wannan abu, kuma ka turo min ita ka ce ina kiranta. Ka ce mata ta zo ta dinga karɓar maka maganin makaru. Duk abin da na baka kai amfani da shi, ka nuna mata kai baka daina son Babiya ba. A ƙarshe zan gaya mata akwai ƙaddarar rabo tsakaninku da Babiya. Matuƙar Farida tana son ka da gaske, za ta ƙi ka da dukkan wani sharri. Ta so abin da take so idan dai ta san zai zama alheri a gare ka. Wannan kuma shine alamar mace ta gari.
Mijina, ya na ka yi shiru, ko dai kana da wata buƙatar ne na ƙara biya maka?
Farida, ki alheri ce a garin tamkar itaciyar dabino mai fitar da zaƙaƙan 'ya'ya, wadda ba ta tara shara kamar sauran itatuwa. Ana cin ɗiyan dabino walau yunwa ko ƙishirwa. Farida, kin biya ni bana bin ki bashi, sai dai ni ke bin bashi. Ba ni kuma da abin da zan iya biyan ki, sai dai Allah ya min arziki ya biya.
Yanzu ka tashi ka je gurin Babiya cikin aminci da kuma yadda ta na amince maka.
Farida, na janye magana aure na da Babiya. Duk wannan gurin zuwa Malam Kawu da kike gani shiri ne kawai. Na yi hakan ne kawai don in miƙo miki buƙata ta biya, kuma kika amince. Amma yanzu na ƙara gane cewar ba ni da tamkar ki Farida.
Ban fahimce ka ba Yaya Bala.
Na san cewa dama dole za ki shiga cikin ruɗani da wasu wasan abin da za ki ji daga gare ni. Na san cewa dama dole za ki kasa fahimta ta. Amma ina mai ƙara tabbatar miki da cewa Farida, ina janye magana aure da Babiya.
Ko ma me ka shirya a bayan fage, a yanzu ina mai tabbatar maka cewa ba ni da matsala. Ka haɗa kai ne da kai da kawu Malam don ka cimma wata manufarka a kan Babiya. A yanzu na amince maka ka je da yadda ta gare ta.
Bala da Babiya, Bala da Babiya, Bala da Babiya, Bala da Babiya. Alƙawari in ka ɗauka kaya ne, ciko na alƙawari sai an jure. Zafi da rana san kina sa raina ne, kina ajiye a zuciya ta kin gane. Tun muna ƴan ƙananu muka so juna, da rabo za mu zauna ni da ke. Kaso a soka shi ne soyayya. Alƙawar na ɗauka ba na ajewa, lallamin ki zan yi babu gazawa. Bala da Babiya, Bala da Babiya. Alƙawari ta ɗauka ta kwance, gan soyayya na ɗau zafi so nake na huce.